الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 12 ga watan 11, shekara ta 1440 hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan 7, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 11, za mu tashi aya ta 83 a cikin Suratu Taha a wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke unguwar Sabuwar Gandu. Idan za ku iya tunawa, muna cikin kisa Annabi Musa da shi da mutanensa. Alƙur'ani yanzu a cikin wannan sura zai ba mu labari ne dangane da fitinar da mutanen Annabi Musa suka jefa kansu bayan ya tafi wajen ganawa da Ubangijinsa. Kuma nan da nan suka canja daga abin da shi annabinsu ya gina su a kai, suka bi wani mutum da ake ce da shi Samiri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira Annabi Musa don su gana da shi, ya je ya karɓo Attaura. Da ya zo zai tafi, sai ya zaɓi mutane 70 a cikin mutanensa. Shi ne can inda Allah cewa واختار موسى قومه 70 rajulan limiqatina. Wannan mutane 70 ya ɗauke su ne don su tafi dutsen Tur, su je su raka shi ya karɓo Attaura. Wannan ya nuna Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabi ne da yake yana jawo mutanensa kusa da shi akan harkokinsa na da'awa. Ya ci gaba da tafiya da su, suna tafiya, suna tafiya, can sai ya sauri ya tafi ya bar su. Ya kusa gamuwa da Ubangiji, sai ya gaggawa, sai ya tafi, sai ya bar su. Waɗannan mutane 70 ya bar su a baya. Ya ce, "Ku biyo ni mu haɗu da ku a wannan dutse na Attur." To na gaya muku ya zaɓi mutane 70 sun tafi, kuma daga baya ya tafi ya ƙyale su. Yana shauƙi ya je ya gamu da Ubangijinsa. Shi ne Allah yake tambayansa, ya ce, "Me yasa ya haka?" Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Shine Allah yake ce da shi, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Me ya gaggautar da kai ka tafi ka bar mutanenka ya kai Musa, alhali kuna tafiya tare? Me yasa ka tafi? Ta ta'ajjalul maji'u ilayya, kana gaggawan ka zo wajena, ko almaji'u ila hadha makan, kana gaggawan ka zo wannan guri, kuma ka tafi ka bar mutanenka wara'aka, wanda kuma ya kamata shugaban mutane ya zama mutane suna gabansa shi yana baya a lokacin da ake tafiya. Ka tura su waɗanda suke ƙasa da kai su yi gaba, kai kana baya. Wannan shine ya fi dacewa da shugabanci da tausayi irin na jagora. Ba don komai ba, don shi shugaba kullum yana so ya gama sa ido ga mabiyansa, ya tabbatar suna tafiya a daidai, wani bai koma da baya ba. Wama a'jalaka an qaumika ya Musa? Musa yake ba da amsa, qala hum ula'i ala athari, sai ce ya Ubangiji, ai ga sunan suna kusa da ni, hum ala kurbin minni, suna kusa da ni, hum bil qurbi minni, dab da ni suke, ba nesa suke ba ya Allah, kuma da sannu za su iso ni, ba na tafi rabu da su ba ne. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, na yi gaggawa in zo wajenka ne ya Ubangiji na, litarda, dan neman yardarka, ko ka ƙara yarda da ni sama da yardar da ka yi mun a da. Ba nesa suke ba, ba tafiya ne na ba su ba. Wa sayalhaquna bi ba'da zamanin qalil, sannu da sannu za su zo wajena. Abin da yasa na yi gaggawa, ina shauƙi ne don in zo ne magana da kai ya Allah. Gani nake suna saiɓi, ni da zan zo wajen Allah a tafi ana saiɓi, kawai sai na yi sauri na tafi na rabu da su. Shauƙan ila mukalamatika ya ilahi, wa tam'an fi ziyadati ridaka anni, ina kuma ainihin wato tsammanin ƙarin samun yardarka daga gare ni ya Allah, ma'ana zargarka a kaina ya Allah. A nan gurin annabi Musa ya faɗi dalilin da ya sa ya yi sauri ya tafi. Na farko dai ya ce ba nesa suke ba, suna kusa, kamar tafiyar tasu ce da suke yi ba ta gamsar da shi ba. Yaya za a ce za a je wajen Ubangiji kuna wannan tafiyar? Ya ce bari ya sauri ya tafi ya ba su. Abu na biyu, tsabar kwaɗayin ya gamu da Allah da kuma samun yardar Allah, tunda Allah ya kira shi ya kamata ya sauri ya zo. Wannan shi yasa ya ainihin wato yi tafiyar. Amma Allah kuma sha'aninsa daban ne, sai ya ce wa ma a'jalaka, me ya sanya ka al'ajalatu? Al'ajalatu ana nufin gaggawa. Allahu akbar. Ya ce ina shauƙi ne don neman yardarka ko don neman magana da kai. Kuma alhamdulillah ya samu yardar Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. Kawai sai Allah ya gaya masa wata magana, ce to muna shaida maka hakika mun jarraba mutanenka bayan ka tafi ka ba su. Ibtalaina alladina khallaftahum ma Harun, mutanenka da ka tafi ka bar wa Annabi Haruna dan uwanka ya kula maka da su. To mun jarrabe su.
Wannan in yana nuna wani abu, ashe annabi bai san gaibu ba. Haka ne? Inda ya sani, kaga da Allah bai zai gaya masa ba, ya riga ya sani. So kada wani ya ce saboda yaban annabi zai masa waƙa ya ce ai ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Gaya musu, da wanda suke cikin ƙasai, da wanda suke cikin sammai, da wanda suke cikin ƙasai, ba wanda ya san gaibu illa Allah, sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Karewar gaibu ne, ba su san yaushe za a tashe su ba. Babu wani a cikin ku da ya sai ce ga ranar da za a tashe shi. Wallahi babu, wallahi. In akwai wani kuma ya daga hannu. Muna tafiya ne mala a cikin duhu. Allahu a'lam. Allahu a'lam. Abun buƙata mu yi ta yi wa Allah bauta har mutuwa ta zo ta riske mu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wa'bud rabbak ya abd, ya kai bawa, ka yi wa Ubangijinka bauta, yi ta yi hatta har sai ya'tiyaka al-yaqin, har sai yaqini ya zo maka, mutuwa. Ba wani ranar ɗaga ƙafa, ba ranar da ce ba zan yi nafila ba, ba ranar da ce ba zan yi karatun Qur'ani ba, ko ba zan yi salatin annabi ba, zan huta, ba zan yi zikiri ba, zan huta. Babu wannan rana ga mutum musulmi mumini. Allah ya ce mun jarrabi mutanenka. Kun san waɗannan mutane, malamai suka ce, Imam Bagawi Allah masa rahama ce sun kai mutum 600,000, 600,000, 600,000. Annabi Musa ya tafi ya bari. Suka, subhanallah, suka fitinu da ɗan maraƙi, bijimi sa guda ɗaya suka fitinu da shi. Amma an ce a cikin mutum 600,000 nan akwai mutum 12,000 su kan Allah ya kuɓutar da su. Min ba'dika, mun jarrabe su min ba'dika, bayan ka taho wajena kenan, ba'da intilaqika ila aljabal, bayan ka tafi wajen dutse ɗin nan. Wa adallahum Samiri, wanda ya batar da su shine Samiri. Da'ahum wa sarrafahum ila ibadati al-ijl. Abinda Samiri yayi musu shine ya kiraye su, ya juyar da su, ya ce su je su rinka bautar ɗan maraƙi. Suna bautar Allah, amma ya ce su dawo su bauta wa ɗan maraƙi, su bauta wa bijimi, su bauta wa saniya. Kuma har yanzu akwai masu bautar ɗan maraƙi. Mutanen Indiya sun zama mutanen Samiri kenan. An danganta ɓata ɗin zuwa ga Samiri saboda sun ɓata ne ta dalilinsa. A nan gurin, Allah ya ce ya ba shi labari, lalle mun fitini mutanenka. Fa inna qad fatanna, kalmar fatanna, fatanna daga alfatnu ne a Larabci. Alfatnu, akwai abin da ake ce da shi alfatnu a Larabci. Wato shine a ɗauki zinari a sa shi a cikin wuta a ƙona shi, don duk wani abu na kyau ko rashin kyau ya bayyana a gare shi. Ƙona zinari da ake yi a cikin wuta don a gane mai kyau da mummuna a ciki shine ake cewa alfatnu. Ina so mu gane asalin kalmar ne. To mu sai muke ce da shi jarrabawa. Kamar duk wanda ya shiga cikin jarrabawa ya shiga cikin kunci kenan ko? Shine alaƙar lafazin. Kuma alfitnatu a Larabci yana zuwa da ma'anoni masu yawa. Alfitnatu tana iya ɗaukar ma'anar shigan wuta, kamar yadda Allah ya ce a can, "Yawmahum 'alan nari yuftanun." Kenan yawmahum 'alan nari Yadkhulun, dukhulu fi nar, ana ce shi alfitna. Kamar yadda ana iya fassara alfitna a cikin Alqur'ani da ma'anan alhujja. Thumma lam takun fitnatuhum, kenan sai a ce mai thumma lam takun hujjatuhum. Lam takun fitnatuhum, lam takun hujjatuhum. Alfitna huna bi ma'ana alhujja. Kamar yadda ake fassara alfitna a cikin Alkur'ani da jarrabawa, al-ikhtibaru wal imtihanu. Kamar yadda Allah ce innama amwalukum wa auladukum fitna, daidai yake da innama amwalukum wa auladukum ikhtibar, imtihan. Allah ya jarrabe ku da samun 'ya'ya da dukiya. Ana fassara fitina a cikin Alkur'ani da ma'anan ashirk da ko kuma ad-dalal ko bata. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna, mana wa qatiluhum hatta la takuna dalal ko hatta la takuna shirk. Kaga duk ma'anar fitna ne. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Ay wa man yuridillahu idlalahu, duk wanda Allah ya nufin batar da shi. Kaga alfitna ana nufin al-idlal, batarwa. To abinda ake nufi da fitina a nan shine ma'anan ƙarshe din shine al-idlal wa shirk. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Yace haƙiƙa mun batar da mutanenka bayanka. Kaga shi yasa ya kawo dai ya nuna maka ma'anar fitina din dalal ne, idlal ne, sai ya ce wa adallahum as-samiri. Samiri ne da dulmayar da su. Kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya, wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar, ijlan jasadan lahu khuwar. Sai Samiri, kalmar Samiri sunan wani mutum ne wanda shine sababin batan Banu Isra'ila. Idan an tambaye ka menene dalilin da yasa Banu Isra'ila, Yahudu suka bata, shine Samiri. Wasu ce Samiri ɗin nan yana cikin manya-manyan mutane, sarakuna, jagorori a Banu Isra'ila. Babban mutum ne, kuma ana danganta shi zuwa ga ƙabilar da an santa da suna da Samura ko Samira. Wasu ce a Samiri ɗin nan wani mutum ne yana cikin mutane masu bautar, dama yana cikin mutane masu bautar ɗan maraƙi. Akwai al'umma, akwai jama'a da suke masu bautar bujimi ɗan maraƙi. To shi yana cikin su. Don haka sai ya ɗauko tallar wannan aƙidar tasa ya ɗora ta akan musulmi mutanen Annabi Musa a wancan lokaci. Su malamai sun faɗi maganganu ba wannan ba akan waye Samiri. Bayan Allah ya ba shi labari, lalle mun jarraba mutanenka bayan ka rabu da su, sababin jarrabar tasu da batan nasu shine wani mutum ana ce da shi Samiri, ta yadda ya wayi gari ya raba su da bautar Allah, ya sa suna bautar ɗan maraƙi, kuma suka yi masa da'a suka bi shi. Faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Sai ga Musa ya dawo zuwa ga mutanensa, ma'ana bayan ya gama ganawa da Allah kenan, sai gashi ya dawo gurin waɗannan mutane ghadbana asifan hazina, yana mai fushi tare da bacin rai. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana. To yanzu gashi ya dawo. Kar ka manta malam ya dawo daga ganawa daga ubangijinsa, ya karɓo tauhidi, ya karɓo attaura. Abun damuwa shine ya zo kuma ya tarar da mutanen da ya karɓo littafin don su kuma sun bata, sun dawo mushrikai, suna bautar gunki. Qala eh na zan zo kan shi. Abin da nake so ku mai da hankali a kai shine ya kamata ku tausaya wa Annabi Musa. Dan mutanen nan ya tafi ya je ya karɓo attaura a wajen Allah, ya je ya karɓo musu shiriya, amma ya dawo ya tarar da sun watsar da abin da ya koyar da su, sun Suna bautar me? Suna bautar ɗan maraƙi. Me zai ce da su? Wannan yana nuna wani abu, yana nuna cewa lalle duk malami mai da'awa, lalle duk mai karantar da mutane ya kamata ya riƙe jama'arsa, ya mai da hankali da su. Kana ɗaga kafa da ka ɗan bar su lokaci mai tsawo, ka ba su dogon karatu mai tsawo, ka sha mamaki, wataƙila akwai wani ƙasar wannan bid'a a kusa da su. Wallahi sai su juya su bi shi in ba sun nuna da sunna ba. Allah kiyaye mu. Mutane da kake ganin suna buƙatar kullum a rinka yayyafa musu ruwa, ana zuba musu sunna, ana daɗa caja su, ana daɗa jaddada musu imaninsu. Wannan fa abin da kuke kai din ana fa kai. Amma wallahi wani aka ɗauke kafa aka yi nisa ko shi ma fa nisa yake yi. To yanzu ka duba dai wannan fa malamin nasu annabi ne malamin su. Karewar iya wa'azi da bayani. Shi kam directly daga Allah yake karɓa, mala'ika yake ba shi ce Allah ne ce in baka. To ina ga malami dorin dori dorin doriyo. Idan har almajiran annabi bayan annabi ya tafi ya bar su, almajiran nan sun bata, to yaya ga mutanen da suke ba almajiran annabi ba, ba almajiran sahabbai ba, ba almajiran tabi'ai ba? Amin babi aula wallahi. Wannan wa'azi ne ga masu wa'azi, lalle a ci gaba da karantar da mutane, kar a ce ai to mun karantar da su ai ya isa mu ƙyale su haka. A'a, ai wa'azi ba a daina shi, har a makabarta fa wa'azi ake yi. Ƙwarai da gaske. Dan haka Musa da ya tafi ya bar su, kuma kar ka manta sai da ya bar musu fa dan uwansa Haruna, ya ce gashi dan Allah ka riƙe musu. Amma wallahi da Haruna, annabi Haruna fa yana nan, amma wancan mutumin Samiri din ya zo sai da ya ruɗe su, ya raba su da bautar Allah, ya ɗora su akan me? Bautar gunki ko bautar ɗan maraƙi. Shi yasa Allah ya bayanin halin da annabi Musa ya tarar da kansa. Raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Subhanallah. An ce yayi kwana 40 sai da ya karar da watan Zulqa'ida gaba ɗaya. Wannan watan, a irin wannan watan ya tafi ganawa da Allah. Ya share watan nan gaba ɗaya ba tare da mutanen. Hutun kwana 40 ya ba su, ya ƙara kwana 10 na me? Na Zulhajji. Ba shine muke yin sallah ranar 10? To wannan watan ya tafi, ya ƙara kwana 10 a cikin watan Zulhajji, shine sai ya dawo. Kaga ɗan hutun da ya ba su. Shi yasa muna tafiya hutun azumi ana gama sun Shawwal mu ma muka dawo. Kada mutanen su ƙara gaba. Allah ya rufa asiri. Wanda yake akwai wanda ba su dawo ba har yanzu. Ƙwarai da gaske. To Allah raba su da sharrin Samiri. Ya ɗauki wannan, amin. Ya taho da attaurarsa niki-niki, bawan Allah. Kawai yana zuwa, kawai sai ga ba Allah ake bautawa ba. Shi yasa dole ransa ya ɓaci, ya ji ba daɗi. Raja'a ila qaumihi ba'da munajatihi li rabbih wa ba'da talaqihi at-taura halata kaunihi ghadbana asifa. Wai me ghadbana asifa? Yana cikin fushi mai tsananin fushi da bacin rai. Ya yi fushi, ransa ya ɓaci. Ghadbana shadid al-ghadab. Me asaf a larabci? Ya asafa ala Yusufa. Al-asaf ana nufin shiddatul ghadab, ya tsananin fushi na, ko kuma ka ce aljaza. Al-asaf aljaza, al-asaf al-huzn. Yana cikin ɓacin rai, zuciyar na kaɗawa. Wannan yana nuna annabawa suna shiga damuwa in sun ga ana shirka ke. Haka ake so duk malami na kirki mai da'awar ƙwarai, idan ya ga mutane sun bar Allah suna bautar kabari ko suna bautar wani Allah, ya shiga cikin damuwa da bacin rai. Yi musu magana, Yana mai tsoratar da su. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana? Ya ku mutane na, yanzu Ubangijinku ba ya muku alkawali, alkawali mai kyau ba, alkawarin da ba ku isa ku yi inkarinsa ba? Ba ya ce muku ba cikin alkawarin da ya muku zai saukan muku attaura li hidayatikum wa sa'adatikum, attaurar da za ta shiryar da ku kuma ta rabautar da ku, wa ihlaki aduwikum, kuma zai halakar da abokanan gabanku, amama a'yunikum, akan idonku? Ba ya muku wannan alkawari ba? Falimada a'radtum an ibadati? Dan me yasa kuka kau da kai kuka daina bautawa Ubangijinku kawai daga na tafi kwana 40 bana nan? A'radtum an ibadatihi wa a'radtum an ta'atihi, kuka kaurace wa da'a wa Ubangijinku. Ma annakum ta'ishuna fi khairihi wa rizqihi wa sa'adatihi, alhali kuna rayuwa ne a cikin alherin da Allah ya baku da arzikin da ya baku. Ya daɗa tambayar su tambaya ta kunyatawa, afatala alaikumul ahdu, lokacin ne ya muku tsawo? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko ku kuna nufin ko kuma kuna son fushin Ubangijinku ya sauka akan ku ne? Fa akhlaftum maw'idi, kuka saba alkawalina. Afatala alaikum zamanu, yanzu ya ku mutane na, zamanin ne ya muku nisa, tafiya karbo Attaurar ce ta muku nisa, don na tafi na bar ku har kuka manta abin da na koya muku na tauhidi? Ko ku so kuke yi fushin Allah ya sauka a kanku? Kuka saba wannan alkawari nawa, mau'idi, alkawarin da na yi muku, na ce muku zan dawo lokaci kaza, ba na gaya muku cewa zan dawo wannan lokacin ba. Kasa jira na kuka yi, kuka kasa yin ikhlasin bauta ga Allah a cikin wannan lokaci. To me yasa ba alƙawarin da suka yi? Ibn Jarir al-Tabari, Allah masa rahama, a cikin tafsirinsa ya ce, kana ikhlafahum maw'ida uqufahum ala ibadati al-ajl. Saba alƙawarin shine zaman da suka yi suna bautar ɗan maraki. Suka yi, suka ƙi su yi haƙuri akan lokacin da Allah ya yi musu alƙawari. Sannan kuma Annabi Haruna ya yi musu magana, don wani zai ce, "To wai ina Annabi Haruna yake? Wai me ya faru?" To ya musu magana, ya ce su daina fa bautar ɗan maraƙin nan. Ya ce in haka ne ku zo mu tafi mu je mu bi Musa. Ka duba shi kansa Annabi Haruna abin ya dame shi, ya ce to in haka ne ku zo mu tafi mu je mu bi Musa, mu je mu ko za mu samu shi a hanya, mu bi kadinsa. Ku zo mu tafi. Qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Suka ce mu ba za mu taɓa gushewa ba, muna nan muna kan bautar ɗan maraƙin nan har sai Musa ya dawo gurin mu. Ashe shi ma Annabi Haruna ya iya ƙoƙarinsa, ya faɗakar da su. Ina so ‘yan uwana masu sauraron wannan jawabi su fahimci wani abu guda. Ɗauke shi akan tarbiyyar 'ya'yanka. Duk wanda ya ɗauko amaliyatu tarbiyya, aiki na tarbiyya, a tarbiyya amalun shaq, tarbiyya wani abu ne mai wahala. Kun ga 'ya'yan nan da muke haifa, wallahi kula da su, ka ci gaba da tsare su har Allah ya kai su girman su da za su kai sun mallaki hankalinsu, su je su ci gaba da rayuwarsu, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Kullum kana ciki, babu wata rana da baka tarbiyya. Wani bawa cikin salaf ya je ya tambayi wani malami, ya ce, "Akramakallahu, yaushe wai sabon aure ne shi, irin ya yi aure ne haka."
Ya ce akramakallahu, yaushe ne ya kamata mutum ya fara tarbiyya? Sai ce, yaya aka yi yanzu? Ka yi aure ne? Ya ce ya yi aure. Ya ce ai ka makara. Ya ce ai tarbiyya tana farowa ne tun daga matar da za ka aura tukuna, wace ce ita? Dan kwashe-kwashe. Ka je ka kwaso ka ɗebo. Wallahi. Malam, ba gashi ba yanzu kashe mutane suke ta yi ba? Ko ba ka ba ne ba? Kun ji an ce muku wata Kirista ko wata kafira a kudu ta kashe mijinta? Kun ji wance an ce muku wata inyamura ta kashe mijinta? Musulmi ne suke kashe mazajensu. Kuma ina so ku lura da wani abu guda. Duk matar da aka ce muku ta kashe mijinta, dan Allah inda za a nuna hotonta ku duba ta ku ga ya take, ku ga kamar ta. Allah ya kiyaye. Ana tsallake wasu abubuwa na shari'a. Duk wanda ya ɗebo ya jawo rikici, rikicin nan fa sai ya faɗi a kansa wallahi. Duk wanda kwaɗayi ya yi masa yawa, da son zuciya, da son duniya, da son tamori, da son shakata, da son kaza, sai ya girba abin da ya shuka. An sha faɗa muku, ana maimaita muku, duk wanda zai aure ya tsaya ya nutsu, kada kala ya ɗauki hankalinsa, sifa ya ɗauki hankalinsa, kaza ya ɗauki hankalinsa, ƙaryar banza ya ɗauki hankalinka. Ka nutsu, ka san wace ce abokiyar rayuwarka da za ka rayu da ita daga aure har mutuwa, wacce za ta yi haƙuri da babunka, wacce ta yadda kai kaɗai ne mijinta, wacce ra'ayinka shine ra'ayinta, wacce kai ne malaminta, kai ne mai biya mata allo, kai ne mai mata darasu, kai ne mai karantar da ita. Ba matar da take ganin kai kai ne ita ma ita ce ba, ba matar da take ganin cewa ka waye ita ma ta waye ba, ka tafi harkarka ita ma ta tafi harkarta ba. Na'am, ka tafi, ka tafi, ita ma ta shiga wayarta ta tafi, ta tafi. A waya ana tafiya a nisa ba, ko ku sani ba? A waya ana tafiya a nisa. Wallahi malam, akwai matar da ke cewa ba ta jin daɗi a rayuwarta idan dare in ba ta ɗauko wayarta ta yi chatting da maza ba. Ta faɗa cikin musiba, ta faɗa cikin bala'i. Kuma ka tambayi labarin irin soyayyar da aka yi. An soye, an soye har an fara toyewa. Za a ga mutum malam kamar zunubi baki kirin, amma matar jajawur kamar tumatir. Ya aure sai a ce ta kashe shi. Ya gama cin rabonsa ya tafi. Ya tafi, ta kammala da shi. Ba tarbiyya, ba addini. Dan daman a rayuwarsu ba su abin da suke ganin addini takurawa ne. Ba ga wannan na Badawa ba, yaron bawan Allah ɗalibin ilimi da ƴar uwarsa shaƙiƙiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya ta kashe shi shekaran jiya. Na'am, akan me? Akan ya ce kar a kira DJ, za a yi biki kar a kira DJ. What is DJ? Masu kiɗa, ko ba haka ba ne ba? Masu ganga, masu piano. Yarinya mace a gidanku ta ce sai ta kira ta gayyato waɗannan. Kar ka manta fa ana kukan talauci, ba kuɗi, ana kukan ana wahala a ƙasa, ana kukan ba abinci, ana kukan kaza, ana kukan kaza. Wani ya ce billahi azimu a cikin DJ DJ ɗin akwai wanda ɗauko su kaɗai naira miliyan 1 ne. Iya rashin shahararsa, iya arharsa. Iya shahararsa DJ ɗin, iya kuma kuɗinsa. A nan ana kukan ba ada, ba ada, ba adadin, amma ana da kuɗin da za a je a kira DJ a kiɗa, a rawa. Matan Bahaushe Bafulatani kenan. Musulmi, yaro ya ce kar a yi, ba a zo ba aka yi, je ya ce ya hana ba, ce kada a yi, dan Allah ya haƙuri kada a yi a gida. Yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ta ɗauki makami ta caka masa a wuyansa ko a maƙogwaronsa a gaban kowa ana gani, da rana ba da daddare ba, ta kashe shi.
Kuma ina tabbatar muku, kun san Allah ɗaya yake ko? Kamar yadda muka saba muka san Najeriya, ba abin da za a mata. Da ya kamata kafin a yi mata shari'a ma kullum a fito da ita a mata bulala 100 lafiyayyu kafin a waiting trial, a waiting ɗin da take yi tukun a yi ta ba ta kashi. Amma ba abin da za a yi mata, ko zungurin ta ba za a yi ba. In za a kawo ta kotu ma, ina tabbatar muku sai an ba ta motar 'yan sanda da mobile da security. Kuma ina tabbatar muku kwanan nan za ku ji 'yan 'yancin mata sun ɗauka mata lauya da isu za a je a rinka yin shari'a, kuma sai ta yi. Na faɗa na maimaita, duk matan da suka kashe mazajensu a Najeriya kwanakin nan, a watannin nan, a gaya mun guda ɗaya da aka yi hukunci. Ba a yi. Ƙasa ce da take rayuwa akan zalunci. Alƙalai da yawansu marasa tsoron Allah, son zuciya, ba abin da ba za a ba da kuɗi a kashe zancensa ba a Najeriya, babu shi. Yasa duk wanda ya bari aka kashe shi, shi ya jiyo. In ka ga za a kashe ka, kai ƙoƙari ka gudu wallahi. Kuma duk wanda aka kashe shi, an kashe banza. Ina gaya maka, ba waye ba a kashe ba a Najeriya? An kashe shugaban ƙasa, me aka yi? An kashe babban wannan chief justice, me aka yi? An kashe malami, me aka yi? An kashe talaka, me aka yi? An kashe mace, me aka yi? An kashe namiji, me? Ba abin da za a yi. Ka gan ka nan, in suka kashe ta, sun kashe iska. Da ka ji labarin wani yana neman ka zai kashe ka, ƙaura. Wallahi ba tarbiyya. Shine amaliyatu tarbiyya da nake faɗa. Yanzu ka ji ma tukunna yadda za ka haifa, Allah sa ka ta je ta kashe mijinta. An kashe wa yara kuɗi, miliyoyin kuɗi za a yi musu aure, an sai musu gadaje 100,000 kaza, kayan kicin na miliyan kaza, kayan falo na miliyan kaza, kayan kaza, duk an kashe kuɗi. Za ka ga hotunan falon su ana nunawa yaran da suke kashe mazajen su nan. Malam, iyayensu sun musu goma ta arziki, amma kuma sun zo sun cusa iyayensu a cikin tasko da baƙin ciki. Ki kashe uban 'ya'yanki. Ba tarbiyya. Kun fi mai da hankali akan ku kashe musu kuɗi, ku tura su yi boko, su je jami'a, su yi digiri, su dawo. Sun yi digiri, ta yi digiri, ta gama, wata san Allah ba, me amfaninta? Wallahi waɗannan matan suke zuwa suna digiri digiri a jami'o'in nan, wallahi ku nuna musu Allah. In ta dawo daga digirin, ku tura ta islamiyya a unguwarsu. Wallahi alaji, kar ka bar yarka tana tafiya yawon digiri ɗin nan, Allah ba ta zuwa islamiyya, ba ta san Qur'ani ba. Ta je a koya mata rashin mutunci, tana ganin ita wayayyiya ce. Babu tarbiyya, tana da wahala ƙwarai da gaske. Ku riƙe 'ya'yanku, kula da su man to man. Ai ƙwarai kuwa, ko yaushe ka san ina ɗanka yake, ina zai dawo. Kuma duk abokanansa ka san su. Duk wanda ka ga baka yarda da shi abokananta da shi ba, ja masa kunne ka ce a'a. Ga wani abin da ya faru a nan, yara ƙananan nan da suka yi kidnapping a wajen unguwa a Kano ne? Ku faɗa mana. A Kano, a Sheka. Yaro ƙarami ɗan shekara 17, ɗan shekara 18, ɗan shekara 19 ko 20, ana hira da su, ko hawaye ba wanda, ko mutum ɗaya. Kun ga da nan ana hira da su, kun ga hawaye? Ya kamata a ce sun ga 'yan sanda, sun ga bindigogi, sun ga tashin hankali, sun tsorata, ko tsorata ba su yi ba. Suna tsaye kawai suna jira me za a musu, kuma ba abin da za a yi musu. Ba abin da za a yi musu. Ba abin da za a musu. Kuna nan za ku ga suna dawowa, kuma ga sun kashe yara. Yaro ƙarami ana hira da shi yana faɗa cewa wai ya taɓa yi. Yaro ƙarami da bai kai shekara 20 ba yana neman naira miliyan 20, ya buga waya da muryarsa a ji, ba wai ya wakilta wani ba. Yaro ya je ya saci ɗan 'yar uwarsa, ya saci ɗan gidansu ba, ya ɗauka ya kai, su ɗura masa ƙwayoyi don su hana shi magana, suka kashe shi, kuma suka tona rami suka binne shi, kuma suka buga waya suka ce sun rage farashi daga miliyan 20 sun dawo 100,000. Ka duba ke ƙasar zuciya. Ina yaron yake? An turbuɗe shi, an binne shi. Yaron da bai wuce shekara 5, 6 ba. Kenan wannan yana nuna cewa 'ya'yanmu ƙanana ma suna cikin haɗari. Bai gagara ba idan an ga kana da ɗan haske-haske da maiko-maiko, a ɗauke maka yaro, a ta buga maka waya, ka tattara duk ɗan abin da ka tara ka miƙa musu.
Ko su sako shi ko su kashe shi. Allah wadaran wannan rayuwa da muke ciki. Kuma lalle hukuma ya kamata ta ƙara tunani, munin abin ya isa. Wallahi rashin tsaron ya isa, lalacewar ta isa. Yanzu lalacewar ta kai yanzu har waɗannan yaran har sun fi ƙarfin yaron da da rankwashi za ka iya kashe shi. Wai kidnapper ne, da rankwashi wallahi za ka iya kashe shi, amma kidnapper ne ya iya. Yanzu saura a damƙa musu makamai, ƙananan yara su samu makamai su tafi suna kama mutane suna kashewa ko ba su kuɗi. Abin da zai faru kuma abun baƙin ciki a garin musulmi, cikin musulmi tsundum. Me ya jawo wannan? Rashin kulawa da tarbiyya. Ƴaƴanku sun fi yawa a filin bal da yamma sama da yawansu a masallaci idan ana karatu magariba da isha'i. Kana da ƙoƙarin zuwa makaranta, za ka je gurin karatu, amma ba ka iya ɗaukar ɗanka ka tafi da shi. Duk wahalar duniya za ka masa, ka biya mai kuɗin makaranta, ya zo ya sa ka a gaba, ka ga yaro yana buƙatar kuɗi ya turbine a gaba ka kamar wani dole ne, ni fa kuɗin kaza ba a tsaya ba. Ka gigice ka je ka ci bashi ka ɗauko ka bashi. Amma ba ka da ƴancin da za ka ce je masallaci ya sallah. Idan babu abinci a gida ka je ka nemo ka kawo. In sallah ka yi, duk buge-bugen da mutum zai yanzu yana nan yana ta buge-buge na za a samu a yi wa yara ɗinkin sallah. Amma ba ka da yancin ka ce je masallaci ranar Juma'a tun ƙarfe 12 ya zauna ya zikiri, karatu Alkur'ani, ya maka addu'a, baka isa ba. Zamani ya zo ƴaƴan su suke juya mu, an tali da al'amatu rabbataha. Za mu haife su ga bala'in san ƴaƴa da Allah ya jarabe mu da su. Bulala ɗaya in aka yi wa ɗanka a makaranta hankalinka ya tashi, za ka je ka tuttura ashar wa malamin islamiyya ko malamin boko. Amma kai kuma baka isa ka bashi umarni a gida ka ce wani abu ba, kuma kana ji kana ganin sa, ka ɗinka mai riga, ka sai mai takalmi, ka bashi wajen kwana, ka kai shi asibiti, ka bashi kuɗin kashewa, ka yi kaza, amma kai kuma baka isa ka bashi doka da oda ba. Idan ka matsanta, uwarsa ma sai ta saka a gaba, ce ita wara ce da harkar matsawa yara ba a yanzu. Zamani ya zo ya'ya a ƙyale su, a zuba musu ido, a bar su abin da za su yi. Lokaci ne kaza kaza kaza. Abin da yake faruwa ke. Ga 'ya'yan ana haihuwa su yadda ka san 'ya'yan agwagi, kamar Yajuju da Majuju, amma ba a yi musu tanadin tarbiyyar da za a yi musu ba, wallahi tallahi. To me yake jawo mana wannan abubuwan shine lalacewar tarbiyya. Kuma waɗannan 'ya'ya ba su ne za su zamanto gwamna, shugaban ƙasa, kansila, ciyaman, sanata, ɗan majalisa nan da shekara 25, 30, 40. Ko kana kabari ko kana raye, kana ji kana gani, waɗannan yaran ƙanana kake gani, wallahi su za su mulke ka a ƙasar nan su dila ka. Kuma wannan ya nuna mana tasirin kafafen yaɗa labarai da muke kallo da wanda muke ji. Kun ga wannan kafafen yaɗa labarai da ake yin su da Hausa, Hausa zalla tsagwaranta, kowane baɗala ana fassara shi ana nuna. Kaga an ɗan Indiya an ɗauko shi yana Hausa mana, an fassare abin da yake American film yana kaza. Ana koya ‘ya'yanmu, an koya musu duk yadda ake yin iskanci da rashin mutunci. Kaga waya ɗin nan da kake gani, yara yanzu galiban ‘ya'yanka sun fi ka iya wayarka galiban. Wallahi tallahi kai kana ɗauke ne da ita, da wani abu ya ɗan rikici kace kai yaron zo ka ɗan duba mun gurin da Allah ya abun yake ne, saboda masara ta gigita ka da tattasai da tumatir. Shi ko bauta kake masa. Wallahi sun fi mu iyawa, sun fi mu taɓa taɓa. To yanzu yaro a dare ɗaya sai ya shiga wuraren fitina da bala'i sun fi 100 a wayarsa, ba inda bai sani ba. Kuma ba kaga wayar da kake gani, babu inda ba a zuwa. Akwai inda za a koya ma fashi da makami, akwai inda za a koya maka sata, akwai inda za a koya ma zina, akwai inda za a koya maka luwaɗi, akwai inda za ka shiga a koya maka ha'inci, akwai inda za a koya maka wayo, akwai inda za a koya maka ya za ka yi sata, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. Wallahi har ɗauke mota ana koya mutane, har sace mota ana koya mutane, har sacen daloli ana koya mutane, har ya za ka yi kaza, duk ana duk a cikin waya. To sun fi mu iya waya, kuma mun halatta musu, mun ba su tafka tafkan wayoyi. Yanzu da yawa wayoyin da 'ya'yanmu suke riƙewa mu ba ma riƙewa. Za ka ga ɗanka yana riƙe waya ta dubu kaza, kai ku kana riƙe da rakani kashi. Haka ne. To ina tarbiyya za ta yi?
Na maimaita muku, kuma ba ka iya zuwa masallaci da shi, ba ka iya zuwa masallaci da shi. Kai dai kana nan imanin naka da ƙyar dai kana lallabawa, ka manta da ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Darasin da za mu ɗauka a nan guri, idan har Annabi Musa da tarbiyyar da yake wa mutanensa kuma zai tafi ya bar ɗan uwansa Haruna, amma ku duba malam, sai da wani ya zo ya yi bitin ɗinsu, ya shiga cikin mutanen, ya canja musu ra'ayin bauta Allah, ya sa suna bautar ɗan maraki. Annabi Musa ya dawo daga ganawa da Allah, ya ɗauko musu alheri, subhanallah, amma ya zo ya tarar da su ala shirk. To yaya ni da kai? Mutum zai zo ya tafi ya bar 'ya'yansa, ya tafi wata harka bar 'ya'yansa, ko matar ta tafi ta bar 'ya'yan. Wani ba ya tafi aiki, matar ta tafi aiki, ina 'ya'ya? Suna hannun 'yan aiki. Bakwai ta fita, 'ya'yanta su ma sun fita, shi ma ya fita. So gidan ba kowa. Idan sun dawo ƙarfe 12:30 ba kowa. An yi musu abinci tun da safe, tun ƙarfe 7 shi za su buɗe a cikin food flask su ci. Suna ɗan zama sun yi tsalle-tsallen su, uwar ba ta nan, dai ita ma ba ta dawowa sai bayan 4:30 ake tashin su a ofis. Uban shi ma baya dawowa sai bayan 5:30. In an ci sa'a suna zuwa islamiyya, in ba a ci sa'a ba za su fita ƙwallo. Da wannan yar aikin suke zaune. Haka za ku ɗebi shekaru aru aru. Yanzu bari in gaya muku, akwai yadda ake samun wani yanayin da uba yana nan, uwa tana nan Kano, uba yana aiki a Lagos. Gaba ɗaya rayuwarsa kullum yana Lagos, a can yake aiki. Nan kuma yana da 'ya'ya sun fi 20. Ka gaya mu ya za a iya yin musu tarbiyya? In an yi magana aiki yake a can yake neman kuɗinsa. A shekara in ya samu hutu, hutun sati 2 ne. To ya za a iya sami su tarbiyya? Kuma yanzu 'ya'ya ba sa tsoron iyayensu mata. To in ma ka ci sa'a ita kanta uwar shiryayya ne, amma in ba a ci sa'a ba ita kanta uwar 'yar WhatsApp ne, 'yar Instagram ne, 'yar wace ce. To ya za a yi? Lalacewa za a yi gaba ɗaya. Kawai sai dai kai ta turo kuɗi, amma ba ka san tarbiyyar 'ya'yanka ba, ba ka san makarantar islamiyyar su ba, ba ka san waye malamin su ba, ba ka san me suka haddace ba, ba ka san yaushe suke dawowa gida ba, ba ka san yaushe suke kaza ba. Za a iya maka ƙarya a ce sun dawo ko ba su dawo ba. In kana da yara 'yan mata, za su yi ta yawo a unguwa, su yi ta zuwa inda za su je saboda ubansu baya nan. Kai ka tafi neman kuɗi, uwar tana nan, kai kana can. Akwai wanda kuma uwar ce za ta samu aiki a wata jiha, sai a ce, "Eh, ba komai, kya dinga zuwa weekend." Wallahi shi yana nan yana zaune a nan, ta samu wani aiki mai maiko, da haka za ta je can a ba ta gidan haya ko ta kama gidan haya, mijinta yana nan da yaya, shi kuma shi yake kula da yaya, ita kuma duk sati take zuwa. In ta ga ba za ta yi ba, ta gaji, sai ta ce, "Kai ka hau mota ka zo ka same ni." Dole ya hau mota ya bi ta. Suna nan, yana Kano, matar suna Abuja tana aiki. To ya za mu yi tarbiyya? Ba cewa ne kada a yi aiki ba, amma wallahi ya kamata a yi tunani. Wata mata malam, mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya wajen bakwai ko takwas. Sai aka zo aka ce ta yi aure, ta ce aure? Ta ce duk wanda zan aura sai dai in tafi da 'ya'yan nan ɗungurungun gaba ɗaya tsundum in shiga da su gidansa. Wannan kuma sa wahala. Duk wanda ya zo sai ce 'ya'ya daban ke daban. Ta ce to na yi aure in bar waɗannan 'ya'yan a hannun wa? Aka ce a rarraba su. Ta ce gidan wa? Kowa 'ya'ya sun masa yawa, kowa ta kansa yake. Ɗan kishiya da ɗan kishiya ma ana bala'i. Kishiya tana yaƙar ɗan kishiyarta, ballantana ɗan maraya da ubansa yana kabari. Ni saboda ina sha'awar aure in je in aure gidan wani in fara tara masa wasu 'ya'ya, na zubar da guda bakwai a nan, da maza da mata da 'yan mirimiri 'yan ƙanana. Ta ce ai ba wani magana aure, zan tsaya na kula da su ko kuma in samu mai kula da mu da ni da su, kamar yadda ubansu yake ɗaukar nauyinsu, haka wanda zai aure ni yana so na ya zo ya ɗauki nauyi na, ya ɗauki nauyinsu, kuma suna gabana da makarantarsu da komai a ɗau nauyinsu in dai ana so. In ba a so kuma a bar ni sai na gama wasu tarbiyya, in sun je ƙarfin su na aurar da na aurarwa, masu aiki sun kama aiki, in an so an samu mai so na a wannan shekarun zai aure ni, ya aure ni. In ba a samu ba in ci gaba da salatin Annabi da zikiri, in cika da imani. Ni dai abin da nake so na gaya muku, matsalar tarbiyya nan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma akan ta ya kamata mu tsaya. Kowa ya kula da gidansa, ya kula da 'ya'yansa. Kuma na gaya muku, tarbiyya tun kafin ka auri matar ake farawa. Ka nemi matar da za ta taimake ka a gidanka, ku gina gida na sunna, ku gina 'ya'ya 'yan kirki, 'yan arziki.
Amma in ka kuskura ka ɗauko 'yar duniya mai son duniya, za ta gigita ka, ta gigita maka rayuwa. Wallahi tallahi malam, ba za ta taɓa baka haɗin kai ba. Kuma kwaɗayin duniya da neman mai sifa kaza da kaza, sai na samu mai kaza, shi yake kai mu cikin bala'in da muke fadawa. In mace gurguwa ce ko kuturwa ce ita karewa, tana da addini, tana da kamewa, mace mace ce, ka aure ta, Allah sa albarka. Kuma wallahi duk ɗaya suke, duk sunansu mata. Wasu sun auri matan kamar Turawa, amma billahi azim la ilaha illa huwa, ko kutare sun fi su jin daɗin rayuwa a gidajensu. Kaga dai kuturu za a ce yana cikin wahala da gajiya, Allah ƙara masa lafiya ko. To an auri matan da ake so din, amma bala'in da ake shuka a gidan ya isa. Galiban ba shi kadai ba ne miji, tana tare da shi, tana tare da wasu, tana da wasu samari. Wallahi akwai masu buga mota su tafi gidajen wasu. Wallahi ku tambaye su, za su ba ku labari. Akwai wanda ya sani shi ba shi kadai ba ne mijinta, shi ya sani, amma da yake maye ne, jarababbe ne, dan kwalama ne, yana nan yana makale da ita. Amma wallahi ya san ba shi kadai ba ne mijinta, ya san tana alaka da wasu maza, kuma ba yadda zai yi da ita. Amma dan me ya aure ta? Saboda wata sifa da take da shi a jikinta shi ya aure ta, ba dan Allah ya aure ta ba. Shi yasa ke ɗanɗana kuɗarsa. Alayka bi dhati dini taribat yadaka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.